واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 10 ga watan 2, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 24 ga watan 7, miladiyar aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam Imamun Nawawi da shi da malamansa da iyayensa baki ɗaya. Wannan karatu yana gudana ne a wannan masallaci wanda aka fi saninta da Masjid Adam, wanda yake ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiyar Kwatan jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun shiga babi na 302, wanda mun tsaya ƙarshen hadisi na 2, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu duk wanda musiba ya same shi, ya mari kumatunsa, ko ya yaga aljihun rigansa, ko ya rinka maganganu irin maganganu na jahiliya, wanda hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kan ingancin hadisin, wanda babban malami Salihul Usaimin, wanda muna bin sharhin da shi Malam Salihul Usaimin yayi, Malam Salihul Usaimin ce: fa alayka ya akhi an tattaqi Allah azza wa jal wa an tasbira wa tahsib wa an taqulu kama akhadha Allah ala man yaqulu wa bashir sabirin. Malam Salihu Usaimin mai shara ya ce, ina jin hankalinka ya kai dan uwa, ka ji tsoron Allah mabuwayi maɗaukaki, sannan ka yi haƙuri a lokacin da musiba ya same ka, sannan ka nemi ladan Allah subhanahu wata'ala, sannan ka faɗi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu bayinsa na gari a yadda Allah subhanahu wata'ala ce wa bashirin sabirin, ya albishiru masu haƙuri. Kaman ka ce ma Allah subhanahu wata'ala suwaye? Malace manhum, suwaye? Allazina idza asabatuhum musibatun. Allah subhanahu wata'ala ce su ne wanda idan musiba ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad tsira minci Allah tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimin yusabi musibatan, babu wani musulmin da wani musiba da ya same shi, fa yaqul, sai ya ce, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha, illa ajarahu Allah fi musibatihi wa akhlif lahu khairan minha. Manzo Allah ya ce babu wani musiban da zai samu bawa bayan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Manzo Allah ce face Allah ya bashi lada cikin abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa na musiba, sannan Allah ya canza masa da abin da ya fi wanda ya rasa alkhairi. Kar mu yi tunani da an ce musiba kawai mu ɗauka cewa mutuwa. A hadisin Aisha, Allah shi ƙara mace yadda, suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fitila ya mutu.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan min. Sai ta ce ya Rasulullah, har fitila ma da ya mutu. Sai manzon Allah ce ai duk abin da zai bata wa musulmi rai wannan abin musiba ne. Ba wai ya taƙaito akan mutuwa ba ne, duk da muna babin da malam ya mana game da haramcin ihu idan an yi wa mutum mutuwa, ko ya mari kumatunsa, ko ya yaga aljihun rigansa, ko ya yi askin gashin kansa, ko ya cire wani gashi daga jikinsa wanda ana ganinsa alamun musiba ya same shi, ko kuma ya rinka cewa ya halaka ya lalace. Wanda mun yi bayani a satin da ya gabata, duk wa'annan ɗabi'un ana samu ne na wa'anda ba su fahimci addini ba. Amma wanda ya fahimci addini ya yarda cewa kowane abu, kowane mutum yana da lokacinsa. In lokacinsa ya zo shi kenan ya tafi kenan. In kuma lokacinka bai zo ba, ba wanda ya sai ya jawo maka gabe da baya. Duk mai imani dole ya da wannan, sannan ba zai hana mutum ya zubar da hawaye ba. Shi ma manzon Allah ɗin ya zubar da hawaye lokacin da aka yi masa rasuwa. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce har kai ya Rasulallah? Sai manzon Allah ce wannan Allah yana sanyawa ne a cikin zukatan bayinsa na gari. Don haka ba zai hana don wani musiba ya same ka, musamman ma ka rasa ɗanka ko ka rasa ‘yanka ko ka rasa mahaifa ɗaya daga cikin mahaifa ko dukansu, ka zubar da hawaye. Abinda addinin musulunci ya hana shine ka ringa ihu kana wasu maganganun da ba su dace ba. Wannan kuma ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Sai ya sa ma addu'a na ta'aziyya, manzo Allah tsaya minci Allah tabbata gare shi ya sunnanta cewa me in ka je ta'aziyya ka ce inna lillahi ma akaza, duk abin da Allah subhanahu wataala ya karɓa daman nashi ne, wala huma da kuma shi yake bayarwa, wa indahu li ajalin musamma, kowane abu yana nan a gurin Allah lokaci sananne, in lokacin yayi shi kenan. Matsayinka na mai imani dole ka yarda da wannan. Na'am. Malaci haka za ya ci walil insan, haka ya zama wajibi akan mutum an yasbira, ya haƙuri, wa ya tasibal ajar, sannan yayi kyautata zanen samun lada a gurin Allah, wa ya alamu, sannan ya sani anna al-huzna wal buqa'a bin niyati la yughni shay'an. Kuka na ihu na cewa an halaka an lalace baya wadatar da komai. Malaci idan ta kulli shay'in, in ƙarshen kowane abu ya zo, kuka na ihu na cewa an halaka an lalace baya wadatar da komai. Mala ya ce law anna ahadin safara, inda ɗaya zai yi tafiya, wa usiba bi hadasin, sannan sai wani abu ya faru da shi, har ya ƙurshin da ya ce law anni ma safartu kunta sallamtu min hadhihi musiba. Yace yanda ɗaya zai yi tafiya da dai ce misali wani abu da ya same shi na rashin jin daɗi, shin ya halasta ya ce inda ban yi tafiyan nan ba da wannan abun bai same ni ba, ma haza hasara, da wannan abun bai faru da ni ba? Malice la yumakin, ka sani ba zai taɓa ba, ko ka yi tafiyan ko baka yi tafiyan ba, Allah ya kaddara wannan abun sai ya faru da kai, sai ya faru da kai. Wannan babban malami mai littafin nan Kitabul Kaba'ir, Shamsuddin Zahabi, ya kawo hikaya, wallahu ta'ala alam bisawab, cewa Annabi Musa alaihi salam yana nan yana zaune tare da wani matashi, sai mala'ikan mutuwa ya kawo masa ziyara, wanda annabawa mala'ikan mutuwa na kawo musu ziyara. Sai tambaye mala'ikan mutuwa lokaci yayi ne? Sai ya ce a'a, in lokaci yayi dan turo maka 'yan saƙona. Wannan matashin sai ya kalli mala'ikan mutuwa, sai ya kalli Annabi Musa. Sai wannan matashin sai ya tashi, sai ya kama hanya, sai ya sallama da Annabi Musa, sai ya tafi garinsu. Sai mala'ikan mutuwa sai yana faɗa ma Annabi Musa alaihi salam.
Cewa kaga wannan matashin, Allah ya aiko ni karɓi rayuwarsa ne, amma sai ya koma garinsu. Sai yanzu ya tashi ya je garin. Kaga Allah bai kada za karɓi rayuwarsa a gurin ba. Sai sa Allah subhanahu wataala ya faɗa ma Yahudawa ma da su ko mena suna gudun mutuwa. Allah ce kul, ka ce musu, innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan da kuke gudu masa za ku haɗu da shi, ba yana bin ku ba ne ba, sai ka gama gudun ka sai ka ga mutuwan a gaban ka. Allah ce summa turadduna ila alimul gaibi, sai a mai da ku wajen Allah masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, fa yunabbi'ukum bima amilu, sai ba ku labarin ya haɓa duk abin da kuka aikata. Don haka matsayinka ne mai imani, ka yi iya bakin ƙoƙari wajen gyara alakanka tsakaninka da Allah, sannan ka iya bakin ƙoƙari wajen gyara alakanka tsakaninka da iyayenka. Ya kasance uwa da uba ba su ce maka tir, ba su ce maka je ka da ka gani yadda ka mun da'a maka. A'a, ba kuma kana musu mummuna addu'a kana cewa mu yanzu da iyayenmu nan muna son mu rabu da su lafiya. A'a, wannan mummunan addu'a ne. Ai baka taɓa faɗa mai yarka ko ɗanka cewa muna son mu rabu da shi lafiya ba ne, ko? A wai iyayensa sun takura masa ne, yanzu yana addu'an su rabu lafiya ne, in sun rabu lafiya sai ya sheki ayan shi. Kuma abin da wancan ba mu ba, in kana raye duk abin da idan ka aikata iyayenka ba su so, abun kuma ba Allah ba ne ya umurce ka haka kawai. Ina fatan mun fahimta. Kana sadar da zumunci saboda su, kana kyautata ma ƴan uwanka saboda su, to sai suka rasu iyayen, sai ka bar kyautata musu, kaman ka saba musu ne ba suna raye. Musan da wannan. In duk abin da kake aikatawa iyayenka ba su so, ba kuma abin da Allah ba ne ya ce ya aikata, a'a, abu ne kawai na duniya ci, amma iyayenka ba su so. Yanzu ko bayan ba su raye baka samu certificate din da zaka aikata wannan abun ba. Ya kamata mu fahimci wannan. Balantana ka riƙa yi musu addu'an cewa ai yanzu muna jiran abin nan, muna son mu rabu ne da su lafiya. Wai kana jiran iyayenka ne su mutu ka shege ayanka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kamar yadda kai lokacin da kake yaro suna Allah Allah ma su ga aurenka, ko ba ka ba ne? Da ka ga iyaye, musamman iyaye mata, idan suna da ‘ya'ya mata, zaka sun ajiye musu wani abin da shekara 4 nan gaba ma da kyar a yi aurensu, amma suna musu tanadi. Menene suke musu fatan? Suna musu fatan su kai wani lokacin da za su yi aure. To ke kuma yanzu, ko kai kama yanzu ka girma, kana ganin iyayenka masu matsa maka, kana Allah Allah ne su mutu ko rabu lafiya. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi zai tambaye manzon Allah ce, ya Rasulullah, shin akwai wani hakki na akan hakkin iyaye na akai na bayan sun rasu? Sai manzo Allah ya ce, eh, akwai. Shi ne ka rinka sadar da zumuncin da baka sadarwa sai a sanadinsu, sannan ka rinka yi musu addu'a. Kaga shi dan iyayenka sun rasu, ba kawai da ka naɗa hannunka kai abin da ka ga dama ba ne. A'a, kamar yadda suka rene ka kana yaro suka kula da kai, to yanzu su ma sun tsuba, abin da ake buƙata su ma ka ɗauki nauyin su ka kula da su. Ko da ko idan ka saya musu abin, da su ɗauki wannan abin su ba ma ɗanka ne ya fatattaka abin. Kai ka yi don waye? Ka yi don Allah, sannan ka yi musu. Kai abin da kake buƙata shine ya faranta musu rai. Amma da dama da ka ga muna riƙe manyan wayoyi a hannunmu, amma da ka ga iyayenmu muna saya musu wayan naira 20,000, 30,000, irin rakani bayan gida ɗin nan. Amma in kai tunanin lokacin da kake yaro, lokacin da kake yaro ba mahaifiyanka sai ta yi sallah da silibas, amma wallahi sai ta san yadda za ta yi takalmin da ake yayi, ta iya bakin ƙoƙari ta saya maka. To yanzu lokacin da ta tsufa ba ta da shi, ko lokacin da ya tsufa bayi da shi, to yanzu irin shaddan da kake sawa, irin yarin da kake sawa mai tsada, kai ma haka ake buƙata ka yi ma iyayen kan kana son ka gama da duniya lafiya. In ba ka son ka gama da duniya lafiya, to ka ɗinka bambalasta mai tsada, shadda mai tsada, ka ɗinka wa mabiyanka gogo shaɓa, ka gani da ka gama da duniya lafiya. Ba za gama da duniya lafiya ba. Kuma mabiya yawan mu haka ne. Sai ga mutum suna mu'amala da iyayensa mu'amala ba daɗi.
Ba daɗi ka ga mahaifiyarsa ko mahaifinsa yana sa kaya mai arha, amma shi yana sa kaya mai tsada. Alhali a lokacin da kai kuma kake yaro, sun iya bakin ƙoƙari su ɗinka maka kaya mai tsada saboda kan ranka ya ɓaci. To kai yanzu sun tsufa, abin da ake buƙata shine duk abin da zai faranta musu rai, kai iya bakin ƙoƙari ka aikata. Kar ka bibita matanka ko matanka akan iyayenka. Abin da yasa da dama muke tsawaita bayanai akan irin wannan, mun zo wannan gaba, wallahi da daman mu a yau, wallahi sai yan kaɗan daga cikin mu ne iyayen suke jin daɗin su. An wayi gari ma ba za ka iya samu akwai mutumin da mahaifinsa ko mahaifiyarsa sai ya roƙe shi abu. Haba, wannan wani irin lalacewa ne kai irin wannan? A ce mahaifinka sai ya zo ya roƙe ka, ya ce wani ina son ka saya min kaza, alhali kuma ka san cewa shi ɗin nan yana buƙata. To lallai kamatu dinu tudan, kamar yadda kai da a yi maka. Ai wani malami a cikin malaman ma'anan masallacin ai yana ba mu labarin wani ko wai cewa wani da suna ta da iyayensa, sai ya gina gidansa babba, sai kwamfutar ɗinsa mai kyau, komai da komai yana walawansa, sai ya gina ma iyayensa uwa da uba ɗan wani ɗaki guda ɗaya haka, wanda ba washe yake ce masa kilas ko na kilas room ko guda ɗaya, ba bayan gidan ma na waje. Shikenan sai ya kai 'ya'yansa makaranta, da suka dawo, wai sai ga yaransa yana wani drawing ɗin gida. Sai ce, kai me kake drawing? Sai ce, ina gina gida. Ya ce, to kawo mu gani. Sai ce, a tun na ka gina babban gida kuma a nan, a can kuma ka ɗanyi wani ƙarami ɗaki da. Sai ce, wannan babban gida nawa ne in ne aure da ni da matana da 'ya'yana, wannan kuma naka ne da wance mama. Sai ya tsaya, sai ya ce, yaya kuma kai ca kai ma ba ka kai baba ba? I ai kamata dinu tudan, kamar yadda ka yi kai ma za a yi maka wallahi. Don haka mi iya bakin ƙoƙari wajen kyautata ma iyayenmu. Mahaifiyanka kana da halin da zaka saya mata wayan 200,000, 300,000, na miliyan 1, saya mata. In ta ga dama ka saya mata ta fasa, Allah zai baka wani. Eh, kai ma lokacin da kake yaro sun kai ka makaranta, da aka je ka jefa da takalminka ma, kai wani mareza dai ɗauka yayyanka takalminsa, amma baban bai taɓa dukansa, bai taɓa jefar da shi ba. A'a, washe gari dai sake saya masa wani. To kai ma kamar yadda baban ka ya da kai haka, mahaifiyanka ta da kai haka, kai ma ana buƙatar in sun su baka yi musu. Allah subhanahu wataala bai ce wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ce kar ka musu maganar da bai dace ba, ka faɗa musu magana na mutunci. Ko magana ne, Allah ce wala taqul lahumu uffin, kar ka faɗa musu magana ko min ƙarancin san maganar da zai bata musu ne, ko tsaki ne, ko tsaki ne in ka san da ka yi wa mahaifinka, kai ba tsaki ba, ko idan da ka ɗan yi sai bi ne a aikan da ya maka ransa da ya ɓaci, to ka nisanci duk abin da zai ɓata rai mahaifinka ko mahaifiyanka. Sannan kuma in ka ɓata musu rai ɗin, ka gane cewa ka ɓata musu rai, ka zo wajensu ka roƙi yafiyansu. Allah ya sa mu dace. Na'am, malam yake cewa kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, allazina qalu li ihwanihim, su ne wa'inda suka ba da mu ƴan uwansu waqadu, sannan suka zauna ba su biya da manzo Allah sai mici Allah tabbata gare shi ba, suka ce lawa ta'una ma kutulu, da kun zauna tare da mu kun mana biyayya, da kuma ba a kashe ku ba. Sai Allah subhanahu wataala ce qul, ka faɗa musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadrawan anfusukumul mauta, in kun yi ku tunkuɗa mutuwa daga kanku, in kuntum sadiqina, in maganar da kuke faɗi gaskiya ne. Ashe duk wannan yana gwada mana cewa me, in Allah ya kaddara maka ƙarshen rayuwanka a ko ina ne kake, to ƙarshen mala'ikan mutuwa da ya je gurin ya je ya riske ka. Allah ce walau kuntum fi burujil mushayyada, ko da kun kasance a cikin wasu benen na gine masu tsayi, mala'ikan mutuwa zai biye je karɓo ranka. Domin shi idan Allah ya kira ka baka ce masa ina zuwa, a kawai tafiya ne za ka yi. Ai a ƙasar da mun ga kowane irin gawa, ko mun ga gawan shugaban ƙasa soja, ko ba mu gani ba? Duk wanda ya taɓa zuwa fadar shugaban ƙasa na Aso Rock ya san dai akwai gyar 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 ya kai guda bakwai. Kai, akwai gate ɗin da ka jama sai an yi screening ɗinka.
In ka je ƙarshe ma sai an ce tsaya a nan tukuna, ka tsaya a nan tukuna kafin ka je ka gana da ainihin. Amma da mala'ikan mutuwa ya zo yaya? Ga jami'an tsaron suna nan, wani ma idan ka gashi da gashin bakinsa kai ka yi tsammanin yana jiran ko a ce masa kaza ne ya aika da mutum lahira, amma bai hana mala'ikan mutuwa ya wuce ya ce ya karɓi rayuwarsa. Ga sunan nan suna tsaye da bindiga, kawai sai dai aka ga ya faɗi kwacam ya shi ke da kuma babu rayuwar. Kaga ashe duk wannan ya kamata ya gwada mana cewa me mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Sai sa manzo Allah ya ce ku yawaita ambatan abin da ke ruguza jin daɗi. Me yake ruguza jin daɗi? Mutuwa. Mutuwa. Kana cikin jin daɗi shikenan ba kai a lokacin da zaka yi wanka sai ka ɓuya, amma gashi kai da ba za a zo a maka wankan, gashi kai da za a ɗauke ka zo a sa ka a cikin kabari. To yanzu wannan ma bai isa ya zama wa'azi wa mai imani ba. Maka duba ka ga yanzu ta'addancin da ake yi, wani ba da yawa ma masu ce la ilaha illallah ne suke wannan ta'addanci din, kamar ba za su mutu ba. Kuma kowa ya yarda cewa zai mutu, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma shi wannan rayuwar barzak din gada ne daga duniya ne, kai ba ka bar duniya ne baka je filin alkiyama ba. Yanzu wani yana ne yana kwance a kabari ya fi shekara 10,000. Me kake ganin bai abu mai kyau ba? A lokacin da ya mutu ba an yanke ayyukansa gaba ɗaya, ayyukan ya tsaya gaba ɗaya. Sai manzo Allah ce ayyuka ne guda uku. Mun taɓa zuwa da mu binne wani bawan Allah, sai mai tonon kabarin sai ya tono wani kabari, wallahi mutumin skeleton ne gaba ɗayan shi, ba nama ko ɗaya. Ƙashin jikinsa ma ya fara yin gashi, alaman cewa zai karye ke na fa gaba ɗaya, saboda ya jima ba nama ma ko ɗaya, sai dai ƙwarangwal ɗin shi. Irin wannan rayuwar ba za ka shiga dan shiga, wani tanadi kake ma wannan ranar? Manzo Allah bai ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti. Mai hankali shine wanda yake hisabi ma kansa, sannan yake aiki da abin da zai biyo bayan, don abin da zai biyo bayan mutuwa. Manzo Allah ya ce gajiyayye shine wanda da ya rinka burace burace, in Allah da mu yan aljanna ne, mun ba aikin yan aljanna din, in Allah da mu cika da imani, amma ba aikin da zai cika da imani, yana abin da ya ga dama. Na mala yake cewa la firara min al-maut, ba wanda yake gudu wa mutuwa. Ko akwai wanda ya sai gudu wa mutuwa? Akwai wanda ya isa? Babu. La firara min al-maut, ba wanda ya sai gudu wa mutuwa. To tunda ba wanda ya sai gudu wa mutuwa, wani tanadi kake wannan mutuwa tunda la mahalatan? Sai yasa wani mai hikima yake cewa a ya gafilan fa mautu bi qurbi yamra'u ajaddad bikal ayyamu wa nafsu taharau ka annaka min hadibil munun mubarra'u. Cewa kai gaba lalle kaman ka sake, kaman kayi ban kwana da mutuwa, ba za ka mutu ba. Mu duba mu ga ko a wannan shekara mutane nawa muke tada su suka rasu, yanzu ba sa nan. Kai ma haka wani lokaci, ni ma haka wani lokaci. To tun kana raye ka yi iya bakin ƙoƙari ka gyara alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Na'am. Malaka ta izan alaika an tasbira wa ta da su. Don haka idan an ɗauki rayuwan ɗan uwanka ko iyayenka, ka yi haƙuri, sannan ka nemi lada. Wa an taqul, sannan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai malaka cewa yu'ajjiruka Allahu fi musibatika wa yahlif alayka khairan minha. Allah zai baka lada hakurin da kai da fawwala al'amarinka da kai ma Allah, sannan Allah zai canza maka da abin da ka rasa. Ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salma ko, lokacin da Abu Salma ya rasu, abin da ya fito bakin da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai dai yanzu na samu wanda ya fi Abu Salma. Sai dai ce Abu Salma ba shine wanda yake ɗebo mana ruwa, kuma gani da yara da yawa, yanzu wa dai aure ni wanda dai riƙe wannan 'ya'yan? Tana gama idda sai manzon Allah ya aure ta. Kaga me? Ta miƙa al'amarinta ma Allah, ta bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya canza mata da wanda ya bi wa Abu Salma. Ko kana tantama Allah bai canza mata da wanda Abu Salma ba? Allah ya canza mata, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A duniya inda da ka rantse ka ce babu wani mijin da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi kafara ba. Inda Ummu Salma da ta rantse da ce a duniya gaba ɗaya, ko Aisha ta rantse da ce a duniya gaba ɗaya ba mijin da ya kai mijinsu, ba kafara. Ina ba da mun fahimta. A duniya sun auri wanda ya fi kowa, sannan a aljannatul firdausil ala kuma manzan Allah shine mijinsu. Kaga wannan ba ƙaramin garabasa ba ne. Me ya kama Ummu Salma haka? Shine lokacin da musiba ya same ta, mijinta ne ke ɗaukar ɗawainiyan kowa da komai a cikin 'ya'yanta da duk abin da ya dace. Ta fi wani al'amarinta ma Allah, ta miƙa ma Allah, sai Allah ya canza mata da abin da ya bi wa da wanda ya bi Abu Salma, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ma har a yau ɗin nan, in dai musiba ya same ka, kai abin da Ummu Salma ta yi, to kai ma sai Allah ya canza maka da abin da wanda ya bi ka rasa. Allah ya samu dace. Idan kana ganin Allah ya karɓi rayuwar nan ka, kana jin daɗin sa, kai wannan kana ganin Allah ba zai canza maka da abin da ya bi shi ba, ka yau da kanka, sai Allah ya baka aljanna. Kaga aljannan yafi mai yafi ɗanka. In Allah ga dama da ɗankan da kai ɗin sai ya haɗa ku gaba ki cikin aljanna. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, manzon Allah ce duk wanda ya rasa ɗansa ɗaya ya yi haƙuri, sakamakonsa aljanna. Sai wata mace ta ce, ya Rasulullah, ai manzon Allah bara ce ka wanda ya rasa 'ya'yansa guda biyu. Sai wata mata ta ce, ya Rasulullah, ko guda ɗaya? Manzon Allah ce ko ɗaya. Manzo Allah ce ranar alkiyama da so su ga iyayensu don su suna aljanna. Sai su ce ma Allah subhanahu wataala, ya Allah, muna son mu ga iyayenmu. Sai Allah ce ko iyayensu da kuka yi haƙuri lokacin da na karɓi rayuwarsu, ku zo aljanna ku gansu. Sai iyayensu shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun shiga aljanna suka yasu, sai Allah ce kun gama ganin iyayenku? In sun ce eh, sai Allah ce to ku fito. Sai Allah kai alƙawarin duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba. Sai Allah ce ku yi zaman ku. Kamar yadda Allah ya yi alkawarin cewa sai ya cika wuta da mutane da aljanu, to da kafiran mutane da kafiran aljanu, haka Allah ya yi alkawari cikin hadisi ingantacce, in ji manzo Allah ce Allah zai cika aljanna. Bayan mun gama shiga aljanna, Allah zai tambaye mala'iku ya ce ku duba wuta, in akwai sauran musulmai masu sallah. Allah subhanahu wataala ya ce wa mala'iku ku ciro su. Sai ya ce ya Allah, da mu gane su? Sai Allah ce ku je cikin wutan, dukkan musulmi mai sallah wuta ba da ci gaɓoɓin su jaransa ba. Sai zai su je su ciro musulmai wa'inda masu laifi, wanda laifinsu ya rinjayi aikinsa na lara, sun je wuta, amma an cire su da je su sha ma'ul haya. Suna shan ma'ul haya, sai ga baki ɗaya Allah ya ɓuɓɓugar musu da wani nama a jikinsu kamar ba su taɓa shan wahala ba. Sai Allah ya sa su aljanna. In ji manzon Allah ce Allah sai ya tambayi aljanna, kin cika? Sai ya Allah, ban cika ba, akwai ƙari ne. Manzon Allah ce sai Allah ya sake halittan wasu bayi, sai Allah ya cika aljanna da su. Allah ya tambayi aljanna, kin cika? Ta ce ya Allah, na cika. A hadisi manzon Allah sai ya ce Allah zai cika aljanna. Allah ya samu dace. Don haka almuhim dai mala ya ce wal muhim, abin da ake nufi, anna alal mar'i an yasbira inda al masa'ib, abin da yake kan mutum shine ya haƙuri a lokacin da musiba ya same shi, aina kana, a duk yanda ya kasance, wa yastarji'u, sannan ya mika al'amarin sa ma Allah, wa ya kula ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa kalimni khairan mina. Mala ya ce wala ba'asa an yi bakal baqa tabi'i, babu laifi ya kuka irin na ɗabi'a. Wani kuka ne na ɗabi'a? Shine kukan zubar da hawaye ko kukan zubar da hawaye. Eh, kukan zubar da hawaye na musiba wannan ya halasta, kamar yadda akwai kuka ma na farin ciki ko? Sai sa wani mai kima ce izacci mu'ul dumu'u fil hududi tabayyana laka man baka min man tabaka. Yace idan hawaye guda biyu suka haɗu a ido, wannan yana hawaye, wancan yana hawaye, da aka iya gane cewa waye mai kukan ƙarya, waye mai kukan gaskiya. Ai akwai kuka na farin ciki ko? Ko babu? Na? Wa ya taɓa kukan farin ciki a nan masallacin? Na? Sayyidina Abubakar yayi. Sayyidina Abubakar yayi kukan farin ciki.
Da manzan Allah ya zo masa da rana, manzan Allah bai saba zuwa wa sayyidina Abubakar da rana ba, sai manzan Allah ya sallama a gidan sayyidina Abubakar lokacin da aka ce manzan Allah ya hijira. Sai sayyidina Abubakar zai samu manzan Allah. Sai sayyidina Abubakar ya gane manzan Allah ya zo da wani magana ne. Sai sayyidina Abubakar ya ce wa manzan Allah, shigo cikin gida, ba komai. Bi ma'ana su ma wanda da a yi magana a kunnensu ba wani matsala. Saboda a lokaci an sa raƙumi 1000, ai raƙumi 100, cewa in an samu manzan Allah a raye ko a mace duk sun, ko kuma wanda ya gwada yadda manzan Allah yake, za a ba shi miyatu naka. Babban makirin nan ne ya sa Abu Jahal. Sai da Abubakar da manzan Allah ya ce masa, Allah ya umurce ni in bar garin Makka in koma Madina da yin hijira. Sai sana Abubakar ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullah, hadda ni ra'ayi? Sai manzo Allah ce sai na Abubakar, eh, hadda kai. A lokacin sai da na Abubakar ya zubar da hawaye na murna. Aisha ta ce ban taba ganin mutum yayi kuka na farin ciki ba sai da na fara gani a idon babana. To ya ake gane kuka na bakin ciki da na farin ciki, hawaye na bakin ciki da na farin ciki? Na zafi da sanyi, zafi da sanyi. Kana neman miliyan 1 sai wani kawai ya zo ya maka kyautar miliyan 100. Ka ji wani ya ce dangare. Ina ba da mata sai ka rasa abin da za ka yi ko sai ka yi kuka. Eh, kamar yadda wanda ya faɗi, iyayenmu mata suna irin wannan, kawo mata wani kyauta sai ta zubar da hawaye. Akwai kukan farin ciki, akwai kukan bakin ciki. Allah sami kukan farin ciki, Allah shi kare maka kukan bakin ciki. Na'am. Mala yake cewa fa inna haza hasil min khairil bashir Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ya tabbata ga wanda ya fi kowa a cikin mutane, shine wa? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sina da minci Allah ya tabbata a gare shi. Shi ma lokacin da ɗansa ya rasu, an ga manzon Allah yana zubar da hawaye. Ba ragwanci ba ne, manzon Allah ma ya ce jin kai ne da tausayi wanda Allah yake sayawa a cikin zukatan bayin Allah na gari. Ba ragwanci ba ne. Ragwanci shine kai ta kan yi kana ce ka halaka, ka lalace, ka katanga ya faɗi, wa zai taro katangan? Allah ne zai taro. Shi wanda ya tara katangan lokacin da yake rayuwa ya tare shi Allah ko? Allah ya samu dace. Sai hadisi na uku a cikin babi din, wannan shine hadisi na 1659. Wa an Abi Burda qala, ya ce waja Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu fa gushiya alai. Abu Musa al-Ash'ari, inji Abu Burda, ya ce yayi rashin lafiya wanda har ya suma. Wa ra'sahu fi Hijr imra'ati min ahlihi, kansa yana jikin ƙirjin ɗaya daga cikin matansa. Fa aqbalat tasihu birinatin, sai ɗaya kawai shi kenan, ɗaya daga cikin matansa kawai sai ta zo tana ihu. Falam yastadi an yarudda alaiha shay'an, bai samu daman ya ce mata komai ba. A lokacin ta yi tunanin cewa ya rasu kuma su ma ya yi. A lokacin bai samu halin ya ce mata komai ba. Falan ma a faƙa, lokacin da ya farfado, ƙala sai ce ana bari'un mimman bari aminu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bari amina salikati wal halikati wash shaqa, muttafaqun alaihi. Yace ba ni ba wanda manzon Allah ya ce ba shi ba ita. Yace don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta ma wanda idan musiba ya same ta za ta ringa ihu, da wanda take aski, da wanda take yaga tufafinta. Muttafaqun alai. Malaci wasalikatu allati tarfa'u sautaha bin niyati wan nadbi. As-salika ita ce wanda take daga muryanta tana ihu idan wani musiba ya same ta. Wal halika allati takhluqu ra'saha inda al musiba. Mai aski ita ce wanda take aske kanta in wani musiba ya same ta, kawai sai aka tayi malu, kana ganin ta kaga wanda musiba ya same ta. To wannan ba ɗabi'u na musulunci ba ne. Washaka allazi tashukku thawbaha, ita ce wanda take yaga tubabinta. In musiba ya same ka a matsayin ka na musulmi, ka fawwala al'amarin ma Allah, ka samu nutsuwa, ba zai hana ka zubar da hawaye ba. Allah ya samu dace. Sai hadisi na huɗu, wa an Mughirah bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul.
An karɓo hadisi da gurin Mugira dan Shuba, Allah shi kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsami ci Allah tabbata gare shi yana cewa man niya alayhi fa innahu yu'adhibu ma niya alayhi yawm al-qiyamah. Duk wanda aka yi masa ihu a lokacin da ya mutu, to lallai za a yi masa azaba a sakamakon ihun da aka yi masa ranar alkiyama. Yaya mutum zai mutu a masa ihu kuma a masa azaba ranar alkiyama? Malamai suka ce lokacin da yake raye yana gani a dangin sun an yi irin wannan rasuwa ana ihu, bai ce komai ba, to shi ma in ya mutu da aka yi mushi, to da a masa azaba ranar alkiyama. Amma idan ya hana ko so ɗaya ne sai ya mutu aka yi masa, shi kan ba ruwan shi. Kamar yadda muka faɗi ga ɗan uwa Malam Yusuf, Allah ya sanya su a cikin Jannatul Firdaus a'ala. Allah ya tara mu da mu da shi baki ɗaya. Sai da ya rinka nanatawa cewa in ya mutu kar a yi masa addu'an uku, kar a yi masa na bakwai, bidi'a ne, kuma sai da aka yi masa. Yanzu shi ya gama, ranar tashi alkiyama kuma duk wanda ya masa ko fiyo wata leda ɗaya ya bayar, ko ruwa gwangwani gora ɗaya ya bayar, ranar tashi alkiyama sai sun haɗu a gaban Allah. Wannan shi ne gaskiyar magana, wannan shi ne gaskiyar magana. Idan mamaci baya san a yi masa abu na sabon Allah, ka yi iya bakin ƙoƙari kar ka yi. Wannan shi ne. In kuma ya ce ya rasu, wane ne yake so ya masa sallah, to a haƙura, ko limamin ina ne ya haƙura. Sai sa a matsayinka na limamin anguwa ne, na limamin gari ne, idan wani ya rasu sai ka zo gura ka ci akar makalla bisa ce a dakata, ya yi wasiya. In an ce to me ya faɗi? Ya ce idan ya rasu wane da wane ne za su masa wanka. Sai ce to mun ji an yi masa wannan sallah ba. A'a, bai ce, bai faɗa sallah ba. To sai a fuskanto ‘ya'yansa a ce wa kuke so ya masa sallah? In sun ce wane ne ya yi masa. Idan kuma ba ‘ya'yansa sai iyayensa, sai a tambaya wa kuke so ya masa sallah? In sun ce wane ne muke so ya masa sallah, shikenan. Duk girman rawanin ka haƙura, duk girman alkyabban ka haƙura, ga wanda ya ce ya yi masa, shikenan an huta lafiya. Amma da dama da ga da a zo wajen gawa kuma ana rikici. Me na rikici akan sallan gawa? Me na rikici? Me na rikici? Mutum ya ji da abin da ya fuskanta ne, ko kuma ya ji da rikicin ku kafin a masa sallah? A'a, ga wanda ya ce masalla shikenan, ga wanda yan uwan suka ce masalla shikenan, a hakura. In ba za ka bi sallan ba, yi gaba, shikenan. Ba wani magana tashin hankali. Me na tashin hankali? Kaga wani gawan ana dambe. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya samu dace. Don haka in mutum ya yi wasiya ga abin da yake so a yi masa, me iya bakin gwal mu cika, to bai yi wasiya ba. To amma da yake raye yana addu'an uku misali, yana addu'an bakwai, shi kenan a yi masa, ya yarda da shi, dai je bayani a gaban Allah, ba shi kenan ba, ba wani rikici. Amma kai dai da baka yarda da shi ko bai watan ka ba za ka bayar ba, shi kenan ka gama. Shi da ya saba ana yi masa, a yi masa, an huta lafiya, ba maganar tashin hankali. Da yake raye me yake yi? Eh, yana yin addu'an uku, yana yin addu'an bakwai, yana yi na 40, yana zuwa gurin, shi kenan wanda za su yi masa su yi masa. Amma kai a matsayinsa na babban ɗansa wanda kai ba kai ka ce sisi na, eh, wanda dai yayi, shi kenan. In kuma ka ba da ko bai wata ɗaya ne, kun yi tarayya cikin laifi. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya samu dace. Na'am. Sai hadisi na biyar, wa an Ummi Atiya Nusaiba bidon min nun wa fatiha radiyallahu ta'ala anha. An karbo hadisi daga gurin Ummi Atiya Nusaiba, Allah shi kara mace da kala tace akaza alaina Rasulullah sallam indal bai'a. Mun yi alƙawari wa manzon Allah ranar da muka masa mubaya, Allah na nuh, in musiba ya same mu ba za mu yi ihu ba. Kaga manzon Allah bai karɓi bai'an su ba sai da suka yadda cewa ba za su yi ihu in musiba ya same su ba. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisin. Sai hadisi na shida, wa an Nu'man bin Bashir An karbo hadisi da gurin Nu'man dan Bashir, Allah shi kara musu yadda, ya ce ugumi ala Abdullah bin Rawaha radiyallahu ta'ala anhu faj'altu uqtuhu tabki wa taqul wajibala wa kaza wa kaza tu'addidu alayhi, fa qala hina afaqa ma qultu shay'in illa qila li anta kazalik. Rawahu al-Bukhari. Wani hadisi an karbo daga gurin Nu'man dan Bashir, Allah shi kara musu yadda, ya ce Abdullah bin Rawaha ya suma a lokacin da bai da lafiya, sai ‘yar uwansa tana kuka tana cewa ta shiga kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tana lissafa masa wasu abubuwan da ba za ba, tana maganganu surutayya. Lokacin da ya farka, bi ma'ana lokacin da ya farfado, sai ce duk abin da kika ba da yana ce muke tsaya a kanki, ka gani ko ki jira kanki. Ka gani, wannan duk asar din yana gwada mana me? Cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun ga barna ba su shiru. Eh, kai ma an ga barna kar ka yi shiru. Idan ka samu lada, an mammare ka, an jejjebe ka, an yi ma kaza, iyakacin sa duniya, ko ka samu lada. In wani ya je ya koyi da kai akan abin da ka faɗa na alkhairi, da ka ci gaba da samun lada matukan ana aiki da wannan. To me yasa yau wai mu muke son mu gamsar da wasu mutane, alhali su mutanen ba su da abin da za su gamsar da mu? Ko akwai mutumin da yake da aljanna da zai baka? To me yasa dan gudun maganar mutane kace kana aikata abin da Allah bai ce kai, manzo Allah bai ce kai ba? Misali, ɗauki addu'an ukun nan, duk ba dalilin cewa ai dan samu matsala da iyaye, to da akan ka samu matsala da iyayenka ka samu matsala da Allah da manzo Allah, wanne ka zaba? Ah, wallahi mu mun yadda gwanda mu samu matsala da kowaye, wallahi tallahi mu je wajen Allah ba mu da matsala da Allah da manzon Allah. Salam, in kaga dama ka faɗi duk abin da zaka faɗi, in kaga dama ka ce amma bari ya sa wandan kanin sa, ka ce ma me ko a jikinmu da ka yi ka bari, da ka yi ka bari, wannan duk ba dai dame mu ba ko dai, wallahi ba mu ji a jikinmu, ba mu san ma kana yi ba. Eh, a lokacin da ka faɗa kuma lada muke samu, domin duk lokacin da da aibata wani akan abin da yake na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya aibata din ya bar musulunci. Eh, Allah subhanahu wataala ai ya kawo, Allah ce wala in sa'altahum inna ma kunna nahudu wa nal'ab. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce inna fa da'ifatun minkum nu'azzib da'ifatun minhum. Sabai ne ba na tafiya da aje yaki, sai wasu daga cikin munafukai suna cewa ku dube su, masu yawan surutu, matsorata, masu yawan cin abinci. Sai wani sabi ya ce haka kuke faɗa wa sabon manzan Allah? To sai na je na faɗa wa manzan Allah. Kafin ya je sai Allah ya sauko da aya ce wala in sa'altum, in ka tambaye masu irin wannan magana da ce inna ma kunna da huɗu wa nalab, ai muna dan wasa ne, muna dan zolaya ne, ai ko a yau ma ana sama go. Sai wani ce ai ina masa wasa ne, ai jika na ne, ai abokin wasa na ne. Allah ce kulka ce musu abillahi, da Allah ne. Kun ga Allah sai mai da abin kansa, wa ayati, da ayoyin Allah ne, wa rasuli, da manzan Allah ne, kun da tastaziyun, kuke izgiri. Kaga Allah bai ce masabai kuke izgili ba, saboda sun siffata da siffan addini ne. Sai Allah ce da Allah ne, da ayoyinsa, da manzansa ne kuke izgili. Sai Allah ce la ta'taziru, ba wani uzurin da za ku kawo. Kakanka ne ya rage gemun kai na cewa wannan gemun, sai ka ce gemun dan taura, ya bar musulunci, ya bar musulunci, saboda izgili ne musulman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Fodiyo a cikin littafinsa Kitabu Bayanul Bi'ati Shayatin alladhi hadasa bi ababul milla ya ce cewa mutum ko karuwa ne ya ganta da hijabi, sai ce dube ta munafuka. Ba ya aibata saboda ga ta shiga musulunci ba. Dan Fodiyo ya ce ta bar musulunci, saboda in ba ta yi shiga musuluncin ba, ba zai aibata ta ba. Ina ba ta mun fahimta. Don haka mu kiyaye wa bakinmu. In dai siffan manzon Allah ne kaga wani yayi, to idan ba za ka yi ba, ja bakinka ka yi shiru. Ina ba ta mun fita. Kamar yadda da ya ta faruwa da yan dari guda ga su ne suke yin kabali ko, sai ga ana aibata su a ce an ce maka ni dan kabali ne. Duk wanda ya aibata wani ya ga ya dora hannunsa da dama akan na hagun yana sallah, ya bar musulunci, don sunan manzon Allah ya aibata. Eh, sunan manzon Allah ya aibata. Ai a shekarun ba shekara 40 da wani abu da ka gana cewa ‘yan ƙabalu, ‘yan kaza, ‘yan kaza.
In dai akan wannan sunnan kabali ka aibata shi, ɗora hannun dama akan nagon sunnan manzon Allah ka aibata, ba shi ka aibata ba, manzon Allah ka aibata. Aibata manzon Allah kuma kafirci ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Allah ya samu dace. Na'am. Insha Allah wannan ƙarshen wannan hadisi na shida da mu tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, muna buƙatar gyara an da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qaru ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalam.